Ya fara yi. Ok, sai a koma.
Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 86, inda suka fara cin abincin suna kora lemon Five Alive. Jimawa kaɗan Abdullah ya ce, "Wai mutumi na, ya Kairiya kuwa? Kun yi waya over the weekend?" Ta wallahi ba mu yi ba. Tunda na isa Kano na kirawo ta bata ɗauka ba, na ce sai dare ya yi zan kirawo ta. To daren kuma a asibiti muka kwana da Abba. Na so kiranta amma ba na son na dame shi gaba ɗaya, kuma sai na manta. Aini mai laifi ne. Jiya ma ne birthday ɗinta, amma saboda ban zauna ba kuma a ruɗe na yi weekend ɗin gaba ɗaya na mamanta. Abdallah ya yi dariya ya ƙara kai loma ya ce, "Ko da na ji, to bari mu gama na siyar maka da wata jarida. Allah mutumina, ka sha gulma kenan." Suka yi dariya suka koma suka ci gaba da cin abincinsu. Sai da suka gama cin abincin sannan Abdallah ya ɗauko wayar shi ya buɗo Instagram ya miƙa Baba wayar yana faɗin, "To kaga inda aka yi birthday party mutumina. Kariya ce da ita da wani wanda daga gani ka san saurayinta ne, yana riƙe da hannunta. Suka shigo wajen sauran mutanen da ke zaune a kan ƙayataccen tebur ɗin, suka miƙe suna tafi. Suka ƙarasa, ya ja mata kujera ta zauna, sannan shi ma ya zauna. A nan bidiyo ɗin ya ƙare. Abdallah ya sa hannu ya tura shafin sama ya nuno wani bidiyo ɗin. Kek ta yanka tare da hannun shi a kan nata ana ta yi musu tafi. Ya ɗauki guntun kek ɗin ya sa mata a baki. A nan bidiyo ɗin ya ƙare. Abdallah zai buɗo wani bidiyon, Baba Ƙarami ya ture wayar gefe, don haka ya ɗauke wayarsa ya ce, "To ka san waye saurayin nata? Ɗan gidan Sanata Mamman Yalwa ne fa." Ya kawar da kanshi ya ce, "Ta yi wa kanta. Ni ma haka na ce mutumina, bata dace da kai ba. Allah ya baka mace ta gari." Sai da ya nisa sannan ya ce, "Amma ta bani mamaki, ban taɓa zaton haka daga wajenta ba, kuma ko kusa ban ga alama ba. Sai dai ko bayan su Baba Aliko sun zo maganar aurenmu sannan ta haɗu da wannan ɗin. Babu mamaki, ina jin shi ya sa suka takura ni. To da na turo iyayen nawa me za su ce musu? Yaudara ce kawai abokina." Haka suka ƙare hirarrakinsu suka kwanta. Ya so kiranta da daddaren amma dai sai ya bari gari ya waye kafin nan ya wuce, saboda baya so ta gane yadda ran shi ya ɓaci. Sai da ya je ya zauna a ofis ɗin shi wajen 10 na safe sannan ya kirawo ta. Tana ɗagawa ta ce, "Ka bani mamaki Usaini." Sai ya ji wani bambarakwai saboda bata saba kiran sunan shi ba, sai dai ta ce mijin Kairiya. Yana jin haka a ran shi ya ce, "Lailai Kairiya ta yi sabon miji." Kafin ya ce wani abu ta fara faɗan ya yi mata wulaƙanci ranar birthday ɗinta, ko kiranta bai yi ba, balle ma ya zo ya kawo mata kek. Don haka wanda yake son ta ya zo ya kai ta. Takaici ba zai bar shi ya ce komai ba, don haka sai kawai ya ajiye wayar. Ta yi ta kira ya ƙi ɗagawa har ta gaji ta haƙura. Daga baya ta turo mishi saƙo kamar haka: "Sai jiya na tabbatar soyayyar da kake min a baki ne kawai, ka ɓata wa kanka lokaci." Yana gama karantawa ya yi tsaki ya goge saƙon. Yana son ta amma ya haƙura da ita domin ba zai ɗauki wulaƙanci ba. Tunda suka haɗu duk shekara sai ya sayo mata birthday cake mai tsada ga kyaututtuka, kuma sai ya kai ta yawo duk inda ta zaɓa. Amma saboda guda ɗaya tana neman ta zage shi, ita ba ta yi tunanin ma ta kirawo shi ta ji ko lafiya ba, musamman da yake ya tabbatar daga ta ga miss calls ɗinsa. Tabbas ya san hanyar rabuwa take nema kuma ta samu. In dai shi ne Usaini jikan Usaini, ya haƙura da ita. Ko da ita kaɗai ce mace da ta yi saura a duniya. Ya gaji da rashin ganin Momi. An fi kwana 30 yau babu labarinta, kuma kusan tun da ta tafi suke ta shige da tashin hankali. Daga wannan sai wannan. Shi kanshi Abban ba shi da nutsuwa, gashi a yanda yake ganin Auta shi ma yana cikin matsananciyar damuwa. Sai da aka buga masa ƙofa sannan ya tuno a ofis yake. Nan da nan ya watsake kafin baƙon nashi ya shigo.
An riga an fara lacca tun wajen sati ɗaya da ya wuce. Gaba ɗaya ba ta son ma komawa makarantar, sai dai da yake ta yi alkawari sai ta ba wa mara kunya, dole ta daure ta ci gaba. To ya za ta yi da su Hanan yanzu kam? Tsoron ma ta kai su ko ina take yi. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare, ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta kai su gidan ummanta. Ta wuce makaranta, idan ta taso ta biya ta ɗauko su, ta haɗo da su Nawwara su dawo gida. Ranar Alhamis ne kawai Zulaiha ba ta da lecture, don haka sai ta bar mata yaran a gida, amma duk sauran ranakun haka take haɗawa. Ta so ƙwarai ta dinga barin su Hanan a wajen ummanta su yi kwana 5, in ya so duk sati sai kawai ta ɗauko su su yi weekend a gida. Amma sam Abba ya ƙi amincewa, ya ma ce kada ta sake yi masa wannan zancen, don haka ta haƙura. Ranar da ta fara kai su Hanan, kaka ta saka ta a gaba, tana son ta ji inda aka tsaya aikin maganinta. Ta gatsine baki ta ce, "Ai da tuni kun ga sauyi, babu abin da ya yi aiki, shi ma wanda kika ce za a ɗauke yana nan sai ma ƙaro wulaƙanci da yi." Ta ba ta labarin yadda aka yi da Madu da kuma yadda ta yi barin abinci da kuma yadda aka yi ta saka wancan, amma ta yi asarar shi. Yaya Ummu ta ce, "Kai amma fa za ki sa kwaɓar mu ta yi ruwa. Wannan wani irin abu ne sai ka ce wadda aka sa wa hannu? To ai sauran yana nan, sai ya ƙara samun lafiya zan yi amfani da shi, don ma kar na ƙara asarar." Kaka ta ce, "To kin ga dai shi ne kawai damar mu. In ya so in ya yi aiki su yaran sai ki sa uban ya yi miki maganin su ɗaya bayan ɗaya." "Haka ne kaka." Suka yi sallama, tana ji a jikinta lalle za ta sake shiryawa ta yi amfani da raguwar maganinta, domin idan ba samu ta yi ta mallake shi ba, to menene riba auren nashi? Mutumin da baya taɓuka komai, kuma kuɗin ma da zai sakar mata ta ji daɗin rayuwarta duk ya bar wa yaran shi. Haka dai ta ci gaba da kula, tana jiran ta ga ranar da abban yake walwala da yawa ko za ta dace. Da yake yau Talata ce, sai da ta kai su Hanan gidan Umma sannan ta shiga makaranta. Tana shiga aka sanar da su malamin da zai musu lacca 9 zuwa 11 ya bugo waya ba zai samu damar zuwa ba. Daman ta 4 zuwa 5 tabbas, don haka ta dubi ƙawarta Halima ta ce, "Don wulaƙanci da ya gaya mana tun jiya me zai fito da ni? Wallahi ni ma haka. Mu je gidanki kawai da yamma na wuce gida." Daga nan suka hawo motar Halima suka nufo gidan. Bata tsaya ɗaukan su Hanan ba, ta bar su a kan idan yamma ta yi sai ta fito gaba ɗaya ta ɗauko su. Hanan ta ɗauko su Nawwara. Sai da ta kama ƙofar za ta buɗe ta ji ta a buɗe, sannan ta tuna ashe Zulaiha tana gida, domin ita sai 12 za ta tafi makaranta. Tana kicin tana wanke-wanke, sai da suka zauna sannan ta fito suka gaisa da Halima da yake ta santa. Suna gama gaisawa ta koma ta ci gaba da wanke-wankenta, yayin da Sauda ta ɗauko ruwa da lemo ta ce wa Halima, "Taso mu shiga ɗaki ƙawata." Suka shige ɗakin Sauda suka turo ƙofar. A nan suka baje suka zauna suna ta hirarsu suna shewa, don wani lokacin idan suka ƙirƙire da dariya har kicin ɗin tana jiyo su. Ta gama wanke-wanke ta duba agogo ta ga ƙarfe 10:15, don haka sai ta ɗauko tsintsiya ta kama shara. Ta zo daidai ƙofar ɗakin Sauda ta jiyo muryoyinsu ƙasa-ƙasa. Ta miƙe daga sharar ta kama kunnenta, ta kara kunnenta jikin ƙofar kamar yadda ta saba don ta ji hirarrakinsu. Ta jiyo Sauda tana faɗin, "Ta ce min ke ma fa kina siyan shi, wani ɗan brown gari a leda, ba shi da wani kuma ba shi da ɗanɗano." Halima ta ba ta amsa, "A'a na gane shi ƙawata, ai wannan na maza ne, shi zaki zuba wa a miya, shi ne abin da nake gaya miki ai. Wallahi ranar da na zuba masa wannan garin ko minti 30 bai yi ba da cin abincin nan da ya dinga amai da gudawa, sai da ya fita daga hayyacinsa. Ni ban karɓi wata harka ba sai tsabar fargaba, shi kam a asibiti ma ya kwana." Ta zazzaro idanu ta kama haɓa tana mamaki, "Allah ƙawata!" To za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a cikin karatun littafinmu na A Dalilin Tuwo.
Wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu, sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Sannan kuma idan akwai comment, za a iya rubuta mana a comment box ɗinmu a ƙasa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.